Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan sati mai albarka. Wato da fatan an ƙaru da abin da muka yi a baya. Yau a gurguje za mu shiga abin da ake kira wato large and small numbers. Kamar da aka sani dai, muna bin wannan littafi ne da abin da suka koyar da mu. To wannan dai kawai abin da zai nuna mana ya za a yaro ya gane cewa ƙanana da manyan nambobi. To kamar yadda sun sani, an yi 100, tens, unit, thousand. So misali in kana da thousand ne, za ka gane abu is in thousand shine in ka gan shi yana da wato zero gashi nan guda uku, zero uku ne. So idan figures ya kai huɗu har da shi, kun ga figures huɗu kenan. Idan figures ya kai huɗu, to abin kasancewa is in thousand, ba zai wuce wannan ba. Idan ka tafi miliyan, yana da zero guda shida da kuma number da ke gabansa, wato miliyan 1 tana da zero guda shida. To kaga in ka haɗa abubuwan bakwai kenan. To kaga a miliyan, duk inda kaga abu ƙwaya bakwai, kasancewa ɗin miliyan ne kenan. Abinda zaka duba ka gani, ba lallai zama ai ba zai zama to zero kan gaba ɗaya bane, nan ba zai iya canjawa. In ka samu 15 da sauransu, za ka iya samun wannan abu. Biliyan gashi nan zero kanta guda goma sha guda tara, sannan trillion guda 12. Wannan shine a taƙaice yadda za ka gane duk inda ka gani aka ce kai wannan trillion ne, wannan biliyan ne, ai wannan dubu ce. To wannan shine a taƙaice wato a wannan tsarin. To kamar yadda muka sani dama, in kana da namba 1365, wannan shine unit naka, wannan shine in tens, wannan shine in hundred, wannan shine in thousand. To sai duk inda kaga wannan, kasancewa is in thousand nambobin nan. So wannan shine a taƙaice abin da shi wannan wato ɓangare yake magana akai. So tunda babu wani abubuwa da za mu ɗauka da sauransu, abin da ake so a fahimta dai, ka gane egen wato yadda za ka yi amfani da biliyan, wato da biliyan da trillion, shine kawai abin da ake buƙata. Sai dai kuma wani ƙarin bayani da za mu nusar shine ita 1000 ga ta nan. To ita miliyan, yadda za ka sami miliyan shine, yadda za ka samu wannan miliyan ɗin shine za ka yi guda ɗaya, 1 million times 1000. In kai 1 million times 1000, shine za ka samu biliyan. Idan kai 1 billion times 1000, shine za ka samu trillion. Wato kowanne ana samun thousand, thousand, thousand. Shi wannan in ka yi 1000 times 1000, ka samu 1 million. In kai 1 million times 1000, ka samu billion. In kai 1 billion times 1000, ka samu trillion. To wannan shine a taƙaice, da fatan mun gane. Yanzu za mu shiga wato abin da ake kira, ya za ka gane abin da ake kira shine wato factors and multiples, wato nambobi da suke haɗuwa su tada wani namba, wani namba ya zama multiple na wani na da wani. Misali in ka ɗauki wani namba zan bamu ne yanzu a nan? Mu ɗauki shida. Idan ka samu uku, afuwan, ya kamata na sanar da ku cewa akwai abin da muke ciki, saboda wasu kar su sha'afa. Factors and multiples. So ya za ka gane cewa misali in muka ɗauki shida yanzu, misali wasu nambobi ne kake tunanin za su iya tada shida wani sau nawa? Misali in muka ɗauki uku, biyu sau uku zai baka shida. To wannan ana kiransu wato factors. Me yasa ake kiransu factors? In ka ɗauki shida ka raba shi sau biyu, zai baka ne uku. In ka ɗauki shida ka raba shi sau uku, zai baka ne.
To haka ne. To kun ga wannan sun zama su ne wato factors na wato shida kenan. To misali sai mu zo, in ka ɗauki misali ga 40 a nan, ka raba shi gida takwas, zai baka biyar. Dama mun sani wannan rabuwa ce, ko? Sai kuma ka ɗauki 40 ka raba shi gida biyar, zai baka me? Takwas. To wannan su ake kira wato biyar da takwas sun zama factors. So kamar yadda na faɗa, kun ga wannan biyar da takwas ɗin nan sun zama wato factors na 40.
So suke ce mana cewa if we can divide a whole number by another number without remainder, the second number is a factor of the first.
Wato idan za ka yi da raba number, ka raba shi baka samu remainder ba, to wannan number ya zama sunan shi factor ne na wannan abu. Misali, in ka ɗauki takwas ka ce bari mu raba takwas gida biyu, zai baka me? Ai huɗu zai baka. To it means cewa wannan ai is a factor of wato takwas.
To wannan shine. So abu na gaba, abin da ake so a gane shine wato akwai abin da ake kira wato product.
Misali yanzu in ka ɗauki takwas ɗin nan, za ka iya samun ta ta hanyoyi kala-kala. Za ka iya samun hanyoyi ta kala-kala. Idan muka ɗauki 2 times 4 zai baka 8. Idan muka samu, so in ka duba za ka ga ai 2 times 4 is 8, kuma in ka zo ka yi 8 times 1 zai baka 8, kuma still in ka juya ma 4 times 2 zai baka 8. So wannan shine abin da ake kira yadda zaka gane ya wani number ne factor ko na wani number ne. In kai dividing ɗinsa, in ka ɗauki number kai dividing nashi by wannan number, sai baka samu remainder ba. Abin da ake magana nake so mu gane anan, ana magana remainder shine wato wani abu bai rage ba. Misali, in ka ɗauki bakwai, in za ka raba ta gida biyu, me zai baka? In ka ɗauki bakwai, ai ga bakwai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To mu raba bakwai gida biyu, ɗaya, biyu, uku, uku tana nan, ɗaya, biyu, uku. To me zai rage? In ka raba bakwai gida biyu, za ka sami mai uku, amma kuma ɗaya ta rage. To it means cewa wannan abun ba factor shi bane. To amma misali kaga da muka ɗauki shida muka raba shi gida biyu, mun samu uku, ba abin da ya rage. To ya nufin cewa wannan factor ne. Wannan shine kawai abin da ake so a gane. So akwai wasu abin da akwai wata number da ake kiranta wato prime number. Ita prime number, in ka ɗauki number, duk wata number in ka jero su daga ɗaya wannan, in ka cire ɗaya, wato duk number da kawai babu number da za ta iya raba ta wato sai kanta da ɗaya, ita ce prime number. Duk wata number da in ka ɗauke ta, misali sai mu tafi yanzu na ɗauki 2, akwai wata number da za ta iya raba 2 bayan 2 da 1? Kaga 2, abin da zai iya raba 2 akwai 1, akwai 2. Kaga su biyu ne kawai za su iya raba ta, babu wata number. To kaga ta zama prime number kenan. To amma misali muka ɗauki uku fa, ita ma uku babu wata number da za ta iya raba ta sai dai me? Uku da ɗaya. Kaga ita ma prime number ne. Wato sai kuma ka ɗauka huɗu ba, aha, mun zo wajen huɗu. Amma in ka ɗauki huɗu, za ka iya cewa huɗu a raba ta gida biyu zai baka amsa, zai baka me? Biyu. Za ka iya raba huɗu a raba ta gida huɗu, Zai baka ɗaya. Za ka iya ɗaukan kuma huɗu a raba ta gida ɗaya. So kaga ya samu guda uku. Tunda biyu ta riga da ta shigo, biyu ta shigo, it means cewa wannan number ba prime number ba ne. Dama mun ce su prime numbers number ce wadda nambobi biyu kawai ke iya raba ta, daga kanta sai ɗaya. In dai ba kanta ba ne, in dai wata number ta shigo, to kun ga a raba huɗu, kun ga biyu ta shigo, kun ga ba zai taɓa zama cewa huɗu prime number ba ce. Kun ga huɗu ba prime number ba ce. To amma biyar fa? In ka ɗauki biyar, biyar ita ma prime number ce. In ka ɗauki shida, shida ba prime number ba ce, saboda shida biyu za ta raba ta, don gani. Amma in ka ɗauki bakwai, da za a raba bakwai, bakwai za ta rabu, kanta za ta raba ta da kuma ɗaya ba tare da raguwa ba. So bakwai ita ma prime number ce. Takwas ba prime number ba ce. Tara fa? Ai tara, kun ga uku za ta iya raba tara, so ba taɓa shiga prime number. 10 fa? 10 tana rabuwa da biyu, za ta iya raba 10. Sannan 10 za ka iya raba ta gida biyar ba tare da raguwa ba. Kun ga 10 ba prime number ba ce. Amma 11, to haka za ka yi ta ƙirga. In aka ce ka kawo prime numbers, wannan shine abin da zai shiga kanka kawai. In ka ɗauki number, sai ka duba ta, shin wace number ce za ta raba ta? Idan iyakanta ce za ta iya dividing ɗinta da kuma ɗaya, shikenan an gama. To haka prime numbers suke. Na san yanzu za a iya cewa ka rubuta kamar da suka bayar, suka ce a ba ku rubuta prime numbers daga 1 zuwa 30, gashi nan a nan wajen. So wannan shine ake wato magana kenan. Wani zai ce, me yasa ba a sa ɗaya ba? Bari na muku tambayar na amsa, saboda ba za ku iya tambaya ta ba. To me yasa ɗaya bata zama prime number ba? Ai mun ce dama factors ɗin da take da shi sai ta cika wannan ƙa'ida guda biyu, kanta kanta da kuma ɗaya. To amma ita ɗaya in ka ɗauke ta, kawai kanta ce, babu wata. Shine kawai bayanin. To wannan shine a taƙaice. So kamar yadda muka duba a baya, so idan aka tambaya wato a prime, wato abin da ake kira factors, I mean factors, na nuna mana yadda yake a baya. Ai daga sanin sunan mun bayanin factors a baya. To tunda muka yi bayanin factors a baya kuma muka yi bayanin prime numbers, me yake nufi kewa? Aka ce maka prime wato factors, yana nufin cewa kawai the factors that are prime numbers shine kawai. Duk sanda ka samu factors wa'annan, duk sanda ka same su a matsayin factors, to sun zama prime wato factors kenan. To shine kawai misali, shine kamar shida. Kaga shida, 2 times 3, kun ga wannan da what you call prime factors. To insha Allah, saboda lokaci, in Allah ya yarda a nan za mu dakata. Insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.